Sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da kasancewa da ku a cikin shirin na Mu Tattauna. Yau da take Alhamis, 14 ga watan Agusta, shekara ta 2025 miladiya. Kuma a daidai wannan lokaci gogon naku, wato Bash an Bash, ya zauna. Babash, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da shigowa cikin shirin na Mu Tattauna, ma iya cewa na ƙarshe a wannan makon.
Kwarai, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masu sauraro, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri. Kamar yadda Kamalu ya gabatar, rana ta ƙarshe a cikin wannan mako na shiri, saboda dama na ne ko huɗu ne ake jin mu a cikin mako: Litinin, Talata, Laraba, Alhamis. Akan yi mamaki wasu lokuta sai mutum ya kira ni ranar Lahadi, sai ce ya yi jira, ya yi jira, bai ji Arewa ta sa program ɗin Mu Tattauna ba. Sai in ce ka manta yau Lahadi? Sai ya ce a wallahi na ɗauka Litinin ce.
Sarki, abubuwa sun wa mutane yawa.
Eh, ƙuri'a ni gani nake ɗauki ne na san aji shirin, har nake cewa nakan yi mamaki yadda aka fi mai kora shafata. Amma dai ba komai, ƙauna ce da san shirin, don wasu ma inda ta sa aka biya a yadda na fahimta, Kamalu, ba su ki a ce ba a huta ba. To wani rai ne a duniya da baya son hutu?
Rai dangin
Ai rai dangin goro ne. Kuma in ka duba magana da ake ganin ta ba ƙaramin aiki ba ce ba.
Gaskiya ne.
Eh, saboda amfani da ƙwaƙwalwa ne wanda ya fi amfani da fatanya wahalar gaske. To muna godiya ga dukkan waɗanda suke sauraron shirinmu na Arewa Rediyo, wanda kuma shiri ne wanda ni daɗin da nake ji idan na zauna a majalisan al'umma, wajen mai shayi ne, wajen saman da baka nake ne, duk inda nake zama, guraren da nake zama, sanda duk aka yi baki da an ce gaba ba wanda su ne suke shirin Mu Tattauna, inda ka san mutum ya ga wani mutum na daban a rayuwarsa. Mutum ya rugo ya ce Allah ya bashi yau ya yi kamukatar, ya sauke faralin shi na ganin bai taba ganin baba ba shi ba. To ina godiya ƙwarai da gaske da kuma waɗanda suke aiko da sakonninsu na fatan alheri da ƙaunar a haɗu ko da a wani guri ne domin a gaisa, domin a gana, domin a yi musabiya. Babu abin da za mu ce sai dai mu ce wanda duk Allah ya ba masoya ba zai kuka a duniya ba. Ka san akwai wata waƙa ta Ali Jita wanda yake ga tamburan masoya ga jita ana kaɗa. A wannan waƙar baiti guda ɗaya da in na ji yakan samun tunani na tausayin kai da godiyar Allah, domin yakan ce wai wanda duk Allah ya ba mutane, Kamalu, ba zai kuka a duniya ba. To mu da yin Allah soya daga yadda Allah ya ara mana al'umma da masoya da masu san abin da muke, to mu da kuka kuka na duniya mun yi ban kwana da iko Rabbi sati.
Insha Allah.
Kamar yanzu ga mu ga kafitanin dubban dubata ko dubban miliyoyi na al'umma wanda a duniya mu suke jira su ji mai zamu ci. Na tabbata sun ɗana kuma sun kasa kuma sun tsare kuma za su raka akan wannan shiri tun daga lokacin da muka fara shi yanzu har lokacin da za mu daɗe tabarmar wannan shiri. Daga gefe na akwai yaro tsohon ɗalibi na Jami'ar Ado Bayero. Kasan jiya mun yi bakin waɗansu matasa waɗanda suka zo, su ma ɗalibai ne na dangantakar ƙasa da ƙasa, wanda su sun gama wannan shekarar, wanda da ya yi tattaki tun daga Bauchi, da kuma abokin shi da yake Fage, Kabiru Awal Hallar Fage, wanda suka kawo mana ziyara kafa da kafa domin a sabunta musu abubuwan da suka yi nazari lokacin da suna jami'a. Saboda abin da suke gaya mun, Arewa Rediyo tana da tata jami'ar da ake ɗorawa bayan irin wato nazarin da suka yi a jami'a da kuma abubuwan da suka koya a kwasa-kwasai na diflomasiya da dangantakar ƙasa da ƙasa. Sai suka ce to yana da kyau su zo su ga Baba Bash, su ga shirin Mu Tattauna, saboda shirin Mu Tattauna ya taimaka musu ƙwarai wajen kau da duk wasu matsaloli da suke tattare da fahimtar su ta fuskar diflomasiya da dangantakar ƙasa da ƙasa akan abin da ake musu nazari a cikin jami'a. Suka ce mun zo mu gode maka, jami'ar ka ita ce jami'a ta biyu da aka ƙara buɗe mana ƙwaƙwalwa, wanda wasu abubuwa da yawa sai a gurin kuma kaci. Muna godiya. Gefe na shi ma Mujadar Hal, wanda dan Professor Mustapha Nasir Malam ne na Jami'ar Bayero na sashen Mass Communication, wanda shi ma ya karanta dangantakar ƙasa da ƙasa, kuma ya ce har yanzu a makaranta yake. In ya shigo studio Yana ana tuna masa abubuwa da yawa wanda a nan ɗin ma ya koye su. Muna godiya ƙwarai da gaske. Ka san shi ilimi kogi ne, ba wanda yake taka tudun dafa auren in ya ƙure babu gaba.
Gaskiya ne.
Eh, ƙwarai da gaske. Me muke da shi a yanzu a cikin shirin na mu tattauna?
To Babash, watakila mu fara da wannan sabon labarin da yake fitowa a yau ɗin nan. Ana magana akan cewa ƙasar Amurka ta gwamnatin ƙasar Amurka ta amince da siyarwa Najeriya wasu makamai wanda kuɗin su ya kai dala miliyan 346 domin yakar matsala ta ta'addanci da ta'addabi sassa daban-daban na ƙasar nan. Babash, watakila inda za mu ɗoro kan zancen shine, ka san a shekara ta 2020 zuwa 2021 akwai maganar waɗancan manya-manyan jiragen nan da ake cewa
na Super Tucano, hatsabiban jirage zaka ce.
Waɗanda ake cewa Najeriya ta siya, saboda idan zan iya tunawa a watan Yulin shekarar ta 2021 ake magana na ƙarshe wanda ƙasar Amurka ta sake domin a zo a yaƙi harkar ta'addanci ya iso nan gida Najeriya. Ɗaya daga cikin ko wasu daga cikin tambayoyi da masu sauraro ko al'ummar ƙasa suke yi shine, wa'annan jirage tunda ake magana cewa an siyo su, ya zuwa wannan lokaci an kawo ƙarshen matsalar tsaron nan da ta'addabi musamman yankin arewacin Najeriya? Sannan ga waɗannan makudan kuɗi, Babash, magana kake yi ta dala miliyan 346. Watakila bari mu fasa mu ga nawa kuɗin zai kasance idan aka maida waɗannan kuɗi a naira. Dala miliyan 346 idan aka sauya zuwa kuɗin Najeriya, Misali mu ce akan dala kowace a abin da take a kasuwa naira 1534 da kwabo 28 kamar yadda ake maganar babban banki.
Sai ka buga.
Idan aka hada, idan aka maida zuwa waɗannan makudan kuɗaɗe, ana maganar cewa wato biliyan 530 Naira kenan, biliyan 530.4.
Nawa ne? naira. To ai ni wannan kuɗi da ka faɗa, sai na waiwaye adon tafiya na kalli Emefiele kaɗai, tsohon shugaban bankin Najeriya, nawa ake zargin yawa wuri. Wannan aikace a naira ne, biliyan 500 da nawa?
Biliyan 530.
Ta kai tiriliyan 1?
Ba ta kai ba.
Ai ba ta kai tiriliyan 1 ba. To Emefiele kawai naira na gugan naira tiriliyan 6 ake zargin ya ɓaci, ya yi ɓatan dabo da ita. Da ya ban mana kuɗin mu, da a cikin tiriliyan 1 ma ba a kai tiriliyan 1 ba, za a ɗauki wannan biliyan 530 da wani abu a siyo makamai. Kuma an zo gurin a shirye-shirye da muke a baya, kullum nakan ɗauko ijma'in masana tsaro na duniya wanda suka yi shura, nakan kafa hujja da manyan masana na duniya, kuma sun ba mu satar amsa akan dalilan da suke addaba tsaro a duniya, irin tsaro da matsalolin tsaro da muke fuskanta a wannan zamani. Kamar yanzu idan ka ɗauko hujjar Professor David Einstein na Jami'ar Cambridge, wanda na sha kafa hujja da shi duba da na karanta rubuce-rubucensa waɗanda ya riga ya gabatar da kasidu tun gabanin Najeriya ta san za ta fuskanci matsalolin Boko Haram da fashin dajin da ake ciki. Ya yi wannan rubutu ya aji, yana nan a archives. Ni na karanta wasu daga cikin fitattun rubuce-rubucen Einstein fiye da shekaru 20 da suka wuce. A ciki kuma na ɗauko wasu abubuwa da kullum idan za ka tuna nakan kafa hujja da su, daga lokacin da yake maganar tabbatar da magance matsalar tsaro a ƙasa, ya ɗora su akan gwadabe guda biyu, dama da hagu. Einstein ya ce matsala wadda take da alaƙa da farmakin waje, kutse daga waje, external onslaught kamar yadda ya kira, da kuma matsala da take a cikin gida da waɗansu suke haddasa wa ƙasa fitina, waɗanda ya kira marasa kishi da ƙaunar ƙasarsu. Einstein ya ce in banda mara kishi, wane ne zai haddasa wa ƙasarsa matsalolin tsaro ya hana kowa zaman lafiya, wanda bai ji ba, wanda bai gani ba? Ya ce kuma ƙarewar ƙarewa, bayan barazana ga rayukan mutane, ya ce tattalin arzikin ƙasa baya zama da gindin shi. Duk inda ake matsalolin tsaro, duk inda ake samun rashin tsaro, tattalin arzikin ƙasar bai taɓa inganta ba ko ta wace irin dabara ce. Ya ce dole ba zai zauna da gindinsa ba, ba za a samu irin abin da ya kira economic stability, ɗorewa da kwanciyar hankalin tattalin arzikin ƙasa kan shi ya ta'allaka, inji Einstein, da irin kwanciyar hankalin da al'umma suka samu a cikin zukatunsu.
To kaga idan aka duba, zaka ga yana faɗa a cikin abubuwan da ya sha nanata. Ya ce duk wani dakaru, duk waɗansu jami'an tsaro masu riƙe da makami a duniyar zamani, to sai sun yi amfani da zamani, kuma sun yi amfani da abin da zamani ya so da su. Ya ce na farko, babban abin da yake ƙara musu ƙarfi a filin yaƙi shine a tabbatar da cewa ba su taɓa kwana da bakin ciki ba.
Su kansu jami'an
Su kansu jami'an tsaro, kowane irin jami'an tsaro ne, ba 'yan sanda ba, ba soja ba, ba jami'an mun DSS ba, ba dukkan sauran paramilitary agencies da ake magana ba, a'a, duk wanda yake in possession of firearms, kamar yadda ya kira kalma yadda na faɗe ta.
Duk wanda yake riƙe da makami.
Duk wanda yake riƙe da makami. Ya ce kar ka same shi ya zama irate, wanda zuciyarsa ta bauɗe a cikin damuwa. Ya ce domin zai iya amfani da makamin akan waɗanda kuma zai iya kare su, saboda bakin cikin da yake fuskanta, in ji Einstein. Gashi makami ne an ba shi ya riƙe don dependent ɗin waɗanda suke fuskantar matsala.
Domin ya kare su.
Ya ce amma level na frustration da mutuwar zuciya ta iya sawa mai riƙe da makamin ko ya amfani da makamin a shi kan kanshi, ko kuma ya amfani da makamin akan wasu. Ya ce amma in ya kwana babu bakin ciki, ya wuni babu bakin ciki, ya tashi babu bakin ciki, ya tashi cikin farin ciki, ya kwanta cikin farin ciki, to babu abin da za ka yi ka raba shi da kishin ƙasa da ƙaunar ƙasar shi. Ya ce ɗaya kenan. Ya ce kuma na biyu, ka tabbatar da shi jami'in tsaron ya samu gamsuwa akan cewa aikin da yake, tsautsayin aiki yana faruwa ga mai yin aiki. In ya mutu a line of duty, a filin daga, zuciyarsa ba ta kawo masa cewa 'ya'yan shi da iyalin shi da sauran dependents ɗin shi wanda suka dogara a kafaɗarsa don su rayu su fuskanci wata matsala ta tasgaro wajen tabbatar da ba da haƙƙinsa wanda ya bari. Ya ce in ya san yana cikin aiki da wannan tunanin, shi ma ka ƙara buɗe zuciyarsa, ka kuma ƙara nisanta ta daga dukkan wani abu da yake da alaƙa da bakin cikin rayuwa. Ya ce nan ma ka maida shi patriotic citizen, ka maida shi ɗan kishin ƙasa.
Kishin ƙasa.
Ya ce sannan kuma tun da zamani yakan zo da irin nashi yanayi, yaƙi a duniya kullum duniya canjawa take daga wani gwadabe zuwa gwadabe, in ji Einstein na Cambridge. Ya ce an yaƙe-yaƙe a duniya, an yaƙin duniya na ɗaya, an yaƙin duniya na biyu, an yaƙin irin su Korean War, an yaƙin irin su Vietnam War, an yi liberation struggles a duniya, yaƙi na ƙwatar 'yanci tsakanin ƙasashe waɗanda suka yi ƙoƙarin su tuɓe rigarsu ko su cire hula siyar ta mulki irin na mallaka wanda colonial powers suka yi wa ƙasashe, ba a Afirka ba, ba a Asia ba, ba a Latin America ba, duk inda aka yi mulki irin na mallaka. Ya ce amma kuma a gane cewa zamani yakan sa ko makaman da aka yi yaƙi da su lokacin yaƙin duniya na ɗaya sun bambanta da makaman da aka yi yaƙi da su lokacin yaƙin duniya na biyu, sun bambanta da makaman da aka yi yaƙi da su tun lokacin Korean War, yaƙin Korea, sun bambanta da makaman da aka yi yaƙi da su a lokacin yaƙin Vietnam, sun bambanta da makaman da aka yi yaƙi da su wajen daƙile waɗansu ƙasashe masu tasowa wanda wasu manyan ƙasashe suna ganin suna da ikon mallakarsu. Ya ce duk wannan series ne, tsare-tsare ne masu biyo baya daki-daki waɗanda suka nuna juyin zamani da yadda ake amfani da makamai don tabbatar da biyan wata buƙata, walau ta ƙasashen, walau yaƙi tsakanin ƙasa da ƙasa, walau yaƙi tsakanin ƙasashe da wata ƙasa, ko tsakanin ƙasashe da wasu ƙasashe. A kamar yadda Einstein ɗin yake faɗa, ya ce abu kuma na uku, abin na ukun da yake magana a kai, mallakar makamin zamani, jami'in tsaro a duk inda yake a duniya ya kasance cewa ƙasar shi ta haihuwa wadda ta bashi aiki, ta bashi uniform, kayan sarki na ma'aikaci, ta bashi makami da zai riƙe na firearms, ya kasance ta tabbatar da ta bi zamani, ta yi tafiya da zamani. Ya kasance, in ji Einstein, yana riƙe da makamin da ya ɗara makamin da abokin gabar ƙasa ko abokan gabar ƙasa za su riƙe. Ka ci dunin abokin gabar ka da makami irin na zamani. Ya ce amma duk inda ukun nan aka rasa su, baka da kwanciyar hankali dare da rana, baka da wani tabbaci akan gudanar da aikinka in ka kare ko ka mutu a filin daga ga makomar iyalinka, baka da tabbacin amfani da makami na zamani don tunkarar barazanar zamani. Ya ce sai dai a ce kai co. To kaga in ka kalli wannan batun maganar sai da makamai da manyan ƙasashe suke kulla alaka da ƙasashe waɗanda suke buƙatar makamai, ai batu ne na diplomasiya. Kuma duk lokacin da aka ce makami, makamin nan da su waɗannan manyan ƙasashen suke kerawa, suna kerawa ne ba don su su kashe kansu da kansu ba, suna kerawa don buƙata biyu.
Su ƙera su mallaka, in wata ƙasa ta nuna musu yatsa, su ɗaga makamin su tsorata ta, su maganinta ko su barazana yin maganinta. Amfanin makamin kenan, in ji David Ernst. Sannan ya ce kuma na biyu, su sai da makaman ga wasu ƙasashe domin neman kuɗaɗen shiga. To tun da kasuwa ce, weapons bazaar ne, kowace ƙasa takan gina nata makamin. Duk kuma duk ƙasashen nan da ka sani na super powers na duniya wanda suka yi shura, kowace ƙasa tana da nata military industrial complex ɗin nata, abin da ake kira MIC ko ka ce MIC, kamfanin ƙera makamai. Su ƙera makamai domin biyan buƙatar kansu, su sai da makaman domin biyan bunƙasar tattalin arzikin ƙasarsu. Kuma a ƙa'idojin arms deal da ake a duniya, akwai wata kasida da na karanta ta wani Professor Chapman Riggs na jami'ar Yale, ɗaya daga cikin manyan jami'o'in Amerika da suka shura. Riggs ke cewa duk ƙasar da ta kasance cewa tana so ta tabbatar da ikonta a duniya, sai tana da makami. Ya ce musamman makamin ƙare dangi. Ya ce suna mallakar makamin ƙare dangi ba don su sayar da shi ba, suna mallakar makamin ƙare dangi don ya zamo ƙargindin tsoratar da ƙasashen da kila sa iya zama sun izgile bukatun waɗannan manyan ƙasashe.
A matsayin kariya.
A matsayin kariya.
Ba shi watakila abin da mutane za su tambaya kafin ka ɗora daga nan shine, misali kamar na yi shimfiɗa da abin da ya faru a lokacin tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, aka ce an kawo waɗancan jirage domin a yaƙi barazanar da Najeriya take fuskanta na matsaloli na ta'addanci. Watakila da ni da kai da masu sauraro, in dai watakila ba wai jami'an tsaro ba, tunda ba cikin su ka shiga watakila ka je ka ga wa'annan jirage ba. A wancan lokacin dama an yi magana ne akan cewa za a saida wa Najeriya waɗannan makamai domin ya kasance za su kawo ƙarshen wannan matsala. Dan sai da aka yi ta jan kafa kafin ma aka sayar mata da waɗannan jirage a wancan lokacin. Ya zuwa wannan lokaci an kashe makudan kuɗaɗe, idan zan iya tunawa kusan dala miliyan 34 zuwa 36 na wancan lokacin aka biya aka sai waɗannan jirage. Yanzu kana maganar ga wasu makudan kuɗaɗe da aka ƙara fitarwa aka sai wasu makaman domin kawo ƙarshen matsala ta ta'addanci da ake ci gaba da fuskanta a Najeriya. Baba, duk shekara ana fitar da makudan kuɗaɗe saboda abin da ya shafi harka ta tsaron nan da ake fuskanta a Najeriya. Amma har ya zuwa wannan lokaci al'ummar Najeriya cewa suke kullum fa abin jiya yau haka ake ta tafiyar nan.
To, abin da yake akwai batun maganar yarjejeniyar sayan Super Tucano, a wace gwamnati aka yi?
Tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari.
Abubuwa da suka ta'azzara na matsalolin tsaro, abubuwa da 'yan Najeriya suka yi da expectation lokacin da aka ce an yi signing deal, an sanya wa yarjejeniyar hannu ta siyo jirage, hatsabiban jirage Super Tucano ɗin nan da ake magana. Da kaga tsammanin kowa ne yaƙi yau a duniya a zamani, a art of modern warfare, idan baka da sama an fi ƙarfinka. Kuma masana tsaro sun yi itifaƙin cewa in kana da air defense da ƙarfi ko air superiority na ƙarfi a sama, to kana da hanyar da zaka daƙile matsala. Yanzu yau me yasa America kullum take suna a duniya, take barazana da manyan jiragenta, da irin jiragen na B-52 bombers, da irin waɗanda suke zuwa su yi penetrating bunkers, su shiga gidajen ƙasa, su kai hari, su ɓace a sararin samaniya, sai laya zana ba a gansu ba? Yau America, akwai wani masanin tsaro da yake magana a nan cibiyar Carnegie Endowment for International Peace da ke Washington, a inda yake cewa da Amurka ba ta da sama, da ƙarfinta na iko a duniya da ya yi ƙasa. Yace kuma zamani ya zo duk wani yaƙi in baka da sama to an gama da kai. Sai wani ɗan jarida yake masa tambaya, yake cewa to sauran sassa na tsaro fa? Ai akwai jirage a ruwa, akwai jiragen yaƙi a ruwa, akwai manya-manyan ruwa da kogunan duniya irin su Black Sea, irin su Atlantic Ocean, irin su Red Sea, irin su Indian Ocean da sauransu, da jiragen da suke yin tunga, manya-manyan jirage waɗanda suke ɗauke da ƙananan jirage na yaƙi irin helicopter gunships ɗin. Yanzu ka san akwai wani jirgi da America take da shi, Vincennes, jirgin yaƙi ne, yana da launch pad, yana da gurin saukar jiragen yaƙi irin wanda ake kira helicopter gunships. Shi kanshi yana accommodating ɗin jirage 350 waɗanda za su dira su sha mai su tafi su kai hari su dawo, su kuma yi launching akan pad ɗin da yake jirgin Vincennes ɗin. Rasha tana da irin shi, irin su Maxim Gorky da sauransu. To kaga idan ka duba za ga cewa amma abin da ake magana jirage na sama.
Idan baka da air defense, baka da superiority, baka da ƙarfi a sama, babu inda zaka. To kaga idan aka riga aka duba, tunda zamani ne da kuma ijma'in masana ya tabbatar da haka, me zai hana kowace ƙasa wadda take neman kariya? Kuma abin da yake kafa hujja da shi shine, ya ce in an fara yaƙi, ya ba da misali da yaƙin da aka yi da Saddam da sojojin taron dangi wanda aka yi a shekara ta 1991 zuwa da 72, wanda ake kira Gulf War a wannan lokaci. Sai masanin yake cewa duk guraren da ake zuwa ana kai hari, ground forces, sojojin ƙasa ba sa shiga kai tsaye sai sojojin sama sun wato kusan share musu fage. Daga nan idan suka yi ɓannar da suka yi daga sama, to daga nan ne za ta yi neutralizing ɗin abokan gaba daga ƙasan, su kuma za su ba abokan gwabzawa daga ƙasan, daga ɓangaren da suke yaƙa da junansu, damar samun accessibility na shiga kai tsaye ba tare da barazana mai ƙarfin gaske ba. To kaga idan ka duba, an baka da air defense, baka da air superiority, ƙarfin soja a sama, babu inda zaka. To abin da nake magana a nan shine abubuwa da gwamnati ta yi a lokacin gwamnatin da ta shuɗe wanda 'yan Najeriya sun so su ji ba ya musu cikakken bayani ba. Kuɗaɗen nan da ake siyo makaman nan ko ikirarin siyo makaman nan, taxpayers money ne. Kuɗaɗe ne Na al'umma.
Kuɗaɗen al'umma ne.
To kuma kuɗaɗen nan na al'umma, tun da demokradiyya ce, an siyo su da zimmar an fuskanci matsaloli. Sai dai kawai idan muka yi wa gwamnatin bayan ita ma da ta shuɗe adalci, ƙasashen da suke sai da makaman nan akwai kuskunda a cikin duk wani first agreement da ake da su. In an yarjejeniya sun sayar maka ɗin, za su fito da terms da abubuwa na sharuɗan yadda za a tabbatar da delivery na kawo waɗannan jiragen na yaƙi da sauran nau'i na makamai. To abin da yake faruwa shine zaka ga su daga can ba daga nan ba, ka biya kuɗi, ka yarda da yarjejeniyar a kawo maka makami iri kaza, amma sai wasu abubuwa da suke da alaka da interest da manufofinsu a yadda tafiyar take su sa su kawo tsaikon tafiyar hawainiyar yadda za a yi delivery din wannan makaman.
Ai cewa aka yi a watan Yulin shekara ta 2021 jirgin Tucano na ƙarshe a cikin waɗanda gwamnatin ta siya a wancan lokacin Ya iso Najeriya.
Ya zo? To sauran fa?
Eh, an riga an kawo su ai tun daga shekara ta 2000. Ai yarjejeniyar aka yi aka fara kawo su ai. Na ƙarshen shine ya zo a shekara ta 2021.
To kaga in haka din akai, kaga akwai burden of proof a ɓangaren gwamnati. Dole ne gwamnati ta gaskata wa mutane, tunda demokradiyya ake, jirage da muka yarjejeniya da America, jirage da muka sayo na Super Tucano don yakar matsalolin tsaro, a kira taron manema labarai a ka'ida yadda ake a duniya, a display din waɗannan jiragen, a baje kolin su.
A ce ga su ma sun fara aiki, watakila sun fara kai har-hare zuwa inda ake wannan ta'addanci.
To kaga inda aka rasa irin wannan, wani abu ne da yake ɗora alamar tambaya ga menene azamar gwamnati ta wajen me ya kawo delay din, me ya kawo wannan jinkirin ta wajen amfani da kai ne ƙasar ka tana cikin yaƙi. A duk lokacin da aka kawo maka loma tuwo, idan kana jin yunwa, ba na jin zaka ɓata lokaci sai loma ta ɓace a bakinka. Ai haka ya kamata.
Al'umma yau da gobe kullum halaka al'umma ake.
Kullum halaka al'umma.
Kuma gwamnatin tana fitowa tana cewa ta damu ta kawo ƙarshen wannan matsala.
To tun da yake
Gashi kuma an cire waɗancan maƙudan kuɗaɗe tun a wancan lokacin aka siyo waɗannan jirage domin a yaƙi matsalar.
So sannan abin da yake ba mu mamaki, a'a, akwai wasu abubuwa da suke da alaka da internal pressure, akwai matsi na cikin gida daga wata quarters, daga waɗansu ɓangarorin mutane waɗanda kila suna amfani da damar su wajen juya akalar yadda abubuwan gwamnati za su kasance. Wannan tambaya ce. To in kuma akwai ɗin, me ya kawo akwai ɗin? Saboda in ƙasa tana cikin emergency situation, tana cikin wani yanayi wanda ake buƙatar ɗaukar mataki na gaggawa, ko irin wajen ƙaddamar da tsarin, ka san mu kullum abin da muke kafa hujja da su shine bureaucratic bottlenecks da muke faɗa. Za a ce abubuwa sun faru, amma wajen aiwatar da su an samu matsala.
To sai an bi ta nan, an bi ta nan, an bi ta nan.
To amma kamar yadda masana suka yi ijma'i, duk lokacin da ƙasa take cikin yaƙi, shugaba mai cikakken iko yana da wannan leverage din, yana da dama ya ɗauki mataki na saving ɗin ƙasa, na cetar da ƙasa daga matsali na lalacewa, wanda ba a buƙatar wannan bipartisanship a majalisa. Wannan ya zo ya turanci irin nashi, wannan ya zo kallo wani ƙuduri ya ce fahimtarsa ba haka take ba, a samu abin da ake kira bipartisan backlash, wannan bijirewa da ake samu saboda bambancin aƙida da kuma jam'iyya.
Duk lokacin da ƙasa ta faɗa emergency situation, yanayin da yake buƙatar ɗaukan matakin gaggawa, akan aje waɗannan abubuwan a gefe. Shugaban ƙasa ya amfani da executive fiat ɗinsa, ƙarfinsa na iko na shugaban ƙasa, ya aiwatar da duk abin da yake da alaƙa da abin da yake da nasaba da ɗaukar matakin da za a ɗauka don magance matsalar tsaro, kare ƙasa daga abokan gaba, kare ƙasa daga abokan gaba na cikin gida. Abu ne wanda yake da kwantar da hankalin al'umma, ya kuma ɗora ƙasa a kan turba, da kuma tunanin 'yan ƙasa masu kishi, me za a yi wa ƙasa, ƙasa ta tsira da mutuncinta. Ba a buƙatar wai wani zai ce daga ɓangare kaza na Najeriya muna da six geopolitical zones guda shida, a ce daga South South ne, daga South East ne, daga South West ne, daga North Central ne, daga North East ne, daga North West ne. Duk waɗannan shiyoyin guda shida da ake da su, ba a buƙatar kowanne sai an ji bahasinsa lokacin da ƙasa take cikin wani ne. Shugaban ƙasa kawai zai amfani da executive fiat ɗinsa a matsayinsa na shugaba mai cikakken iko. Ƙasa ta faɗa cikin halin hau'ilayi, ga abin da nake gani a matakina na shugaban ƙasa na ɗauka kuma ya yi standing, yana nan kuma za a aiwatar da shi. To kaga idan aka tsaya, in kaga ana debate kamar yadda masana suke faɗa, sai ana cikin kwanciyar hankali. Amma in ƙasa ta faɗa hali irin na yaƙi, ba a buƙatar muhawara a wannan lokaci. To kaga idan ka duba, tun da abubuwan nan da muke magana wanda suka faru ne, batun su Tucano, su Tucano wani abubuwa ne wanda aka yi a lokacin gwamnatin da ta riga ta wuce. Kuma mun sani duk wata contract da ake sanya hannu da ƙasashe na duniya su saida wa ƙasa makamai, su ma suna da irin nasa matsalolin wajen sahalewa, da in an sahale din kuma in an kulla hudda, da yadda za a gudanar da hudda, da yadda hudda za ta gudana, nan ma ana samun matsala. To amma abin da yake a hakun anan shine wannan kuɗi yanzu da aka ware da zuma za a siyo da makam, za a siyo, America ta yadda. To kaga tunda aka ce America ta yadda, to watakila an daɗe ana da buƙatar yadda ta akan irin abin da yake da nasaba da irin wannan. In aka ce maka yanzu ka yadda, to akwai lokacin da baka yadda ba kenan. To saboda haka tunda duk wasu abubuwa dai da ake ganin sun zama shinge, in dai an ce an yadda din, wani abu ne daban. Ita wannan gwamnatin babban aikin da yake gabanta, kuɗaɗen nan da aka ware don siyo makaman nan na zamani, gaskiyar magana dakarunmu, Kamala, in za a yi adalci, suna da buƙatar a yi equipping ɗinsu, a tabbatar da cewa an wadata su da makamin da zai tsorata abokin gaba. Shi kanshi abokin gaba in ya ga makamin da yake hannunka a matsayinka na jami'in tsaro, a matsayinka na mai farautar wanda ya hana wa ƙasarsa zaman lafiya da kwanciyar hankali, zuciyarsa za ta bashi cewa ba ɗaya kuke ba. To in ya zamanto cewa an yi haka, idan muka koma maganar David Enson na Cambridge, inda yake cewa mai riƙe makami baya samun confidence da yaƙini a zuciyarsa in abokin gabansa ya riƙe makamin da ya fi nashi. Saboda haka yana da kyau ƙwarai da gaske jami'an tsaronmu, wani ɗan sandan za a gan shi da bindiga, watakila ma bai girme ta ba shekarun su dai, tun ana ce da bature zaki aka kera irin wannan bindigar, kai kana yau da ita aka faɗa. To saboda haka ya zamanto cewa yau a wayi gari nau'i na makaman nan a shigo da su yadda jami'an tsaronmu za a wadata su, tun da yanzu abubuwa ne da suke da alaƙa da modernization na technology, na abubuwa na fasaha, wanda zamanin nan kullum makaman nan kera su ake, kamar yadda ƙwayoyin nan na hannu suke fitowa. Yanzu yadda kai amfani da ita bara waccan, idan ka je nan farm center ma sai a nuna maka latest ɗinta, wadda waccan nan an daina yayin ta. Shekarar da za ta zo, kafin shekarar ta zo ɗin, an ɗauko latest ɗin wadda za ta zo a wannan shi, kamar motocin hawa na automobiles nan da kake gani, wanda kamfanonin Kullun sababbi.
Kullun sababbi ake.
To haka arms ma, haka makami. To kaga daga lokacin da aka ce an yi sabo, ai yafi na da. Duk wasu facilities, a to wayoyin da aka yi su yanzu shekara 5, kana riƙe da wayar da aka kera ta shekara 5 a China ko a Korea ko a ina ne, za ta zo daidai da wayar da latest ɗinta da aka kera ta da ita a wannan shekarar da ake ciki.
Wane mutum?
Ko da facilities ɗin kayan aras ɗin da suke ciki. To saboda haka wannan wasu abubuwa ne waɗanda yake in dai makaman nan da za su shigo cikin ƙasa, za a kalli abubuwa guda biyu. Na farko dai su wadata a hannun jami'an tsaron mu. Na biyu kuma a tabbatar da sun zo hannun jami'an tsaron namu. Na uku kuma an samu wani cikakken yanayi da jami'in tsaro yake da wata dama daga lokacin da ya fuskanci wata barazana a ƙasa, ba ya da wani impediment, wani abu da ya zama masa a matsayin waigi wajen gudanar da aikin shi. A bashi dama ya yi, saboda kowane aiki yana da code of conduct ɗinsa, tsarin yadda ake gudanar da aikin nan. Ya zamanto an baka dama. Kuma shi mai laifi Me laifi?
Ba wai a fito kafar yaɗa labarai a ce an cire kuɗi kaza domin a siyo makaman, sannan daga baya ba a zo a ga wannan kayayyakin.
ya zama Ba shi ake faɗa ba.
A fitar da yadda aka sanar da al'umma cewa ƙasar Amurka ta amincewa Najeriya za ta siyar mata da makamai na kuɗi kaza. 'Yan Najeriya su ga waɗannan makaman da gaske an kawo.
Sannan in suka ga makaman, makaman su tafi hannun Jami'an tsaron
jami'an tsaro. waɗanda za su je su yi amfani da shi wajen kawo ƙarshen matsala.
In ma na dubi jami'an tsaron Najeriya, a yadda muke da jami'an tsaro, a yadda muke da ƙwararru waɗanda suka san makamar aiki, kama ga soji, kama ga police, kama ga DSS, kama ga dukkan wasu paramilitary agencies nan da ake magana, in ɗora muka yi a gwadaban sikelin, gwadaban sikeli na ƙwarewa, in dai batun professionalism ne, batun magana ƙwarewa, ba za ka mai da Najeriya baya ba. Nakan ji waɗansu suna maganganu a bayan fage, a yan waye gari mu yanzu kaza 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 kaza. A kai loma tuwo ka ci a ɗakin ka ta kai makaro, ka rena performance ɗin jami'an tsaron ka. Jami'an tsaron mu a duniya duk inda suke, on comparative note, mai musu adalci, babu wani jami'in tsaro. Yanzu ka kalli aikin DSS, ka kalli aikin police a Najeriya, ko FBI ka ɗauko ka gwada mutanen mu da su, su kansu za su yadda cewa mutanen mu ƙwararru ne. Sai dai kawai in sun nuna mana fifiko, kila sa fi mu irin gatan Wakat an zo point.
kayan na zamani. Da kuma kula da jin daɗin
da kuma kula da jin daɗin ma'aikatan. Ka gani? To wannan in sun faɗa ba zan yi musu ba. To amma ya zamanto cewa yadda muke da arziki, mu me yasa ba za mu iya ɗin ba? Yanzu kwanaki nake ba da labari, wani mai sauraro na da ya ji ni mazaunin Saudi Arabia ne, ya kira ni a waya lokacin da muke wani program, in baka manta ba, akan 'yan sanda. Har nake cewa to ni abin da yake bani mamaki yanzu, idan ka tafi ƙasashe masu tasowa irin wanda muka taso tare, ɗauki Saudi Arabia, a nan tebur ɗin nake faɗa, na ce ba wata mota da ta yi shura wadda za ka ganta a Saudi Arabia da wani mai mukamin ɗan sanda ba zai shige ta ba, ba sai IG ɗin su na can ba.
Daidai lokacin da namu kuratan mun yi maganar keke aka ba su.
Keke ne ko?
Allah ya samu dace. Ba shi bari mu leƙa sake karɓar talla, mun dawo sai mu ɗora.